Jama'a na cike da tambayoyi ganin bayan bidiyon Momin Gombe tana ɗaga wani jariri, har wasu suna cewa wannan jaririnta ne. A'a, ba jaririnta ba ne. Idan za ku tuna, wata 10 da suka wuce an yi wani biki a garin Gombe, har wasu suna tunanin bikin Momin Gombe ne. Ba bikinta ba ne, bikin yayanta ne wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Wanda bikin ya samu halartar manyan jarumai kamar haka, kamar su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Hadiza Gabon da sauransu. Su ne Allah ya azurta yayan Momin Gombe da wannan samun wannan jaririn. Shine Momin Gombe ta je suna ta yi wa'annan hotuna, har wasu suke tunanin ɗanta ne. A wani ɓangare kuma za mu ga Adam A. Zango yana shirye-shiryen fitar da wani sabon fim nashi mai suna Gwaska, wanda fim ɗin ta ɗauki dogon shekaru kamar shekara 5 ana jiran fitowa na biyun Gwaska, amma sai yanzu ya maida ita series. Yana shirye-shiryen fitar da wannan fim ɗin, ya maida ita series film mai dogon zango, shi yake cin kasuwa a kafafen YouTube. A wasu labaran kuma, fim ɗin Labarina shi ke taka rawan ganin mabiya a cikin YouTube, yanda mabiyansa suke jin daɗin kallon fim ɗin Labarina. Babu wani fim ɗin da ake kallon shi sosai kamar mu Labarina a YouTube. Sai dai jaruman da ke cikin wannan fim ɗin Labarina mai suna Maryam Labarina ta wani furuci da ya janyo cece kuce a kafafen sada zumunta, inda wasu suke tunanin za a iya cire ta a Labarina. Shin menene shawaran ku? Kuna so a cire ta a Labarina ko kuma kuna so ku ci gaba da kallon ta a shirin Labarina? Ina jiran amsan ku a comment section.